Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum. Babban yaya, ya gajiya? Ya ƙoƙari, ya kwana biyu, ya fama da jama'a. Kwana biyu shiru shiru, sai godiya, ya hidima, ya gajiyan tafiye-tafiye kuma. Muna ta jin al'amarin tafiyanka. Allah dai ya taimake mu, Allah ya bada nasara, kuma Allah ya kai mu ga mafita. Allah ya ƙarfafi dukkanin masu manufofi irin wannan bayan kama, duk da an san kai ne jagoran tafiyar da fafutukan. Allah ya bada nasara. Wani ɗan saƙo ne kusan nake so in isar wanda amma sai na ga bari in yi amfani da daman nan daga gurin ka kai kanka da zuwa sauran manyan mintoci, wanda gaskiya abu ne wanda in dai wasu sun san da abun ma, to mutane suna ɗaukan wannan matsalar ƙaramar matsala. Amma ga ire-irenmu irin ka da ba ma manta baya, so ba za mu ɗauki wannan matsalar da wasa ba. Duk da cewar muna cikin takaici da baƙin cikin yadda al'ummarmu suke ciki da kuma matsalolin da yake tunkaro mu. Kamar yadda na ɗan yi voice shekaran jiya ne ina ga ko in ba na manta ba, nake cewa kunnuwan muka gani. Wasu abubuwan ne ba za ka iya fitowa ka faɗe su ba, kamar yadda na ji dakta yana faɗi da kanshi Albashir. To amma akwai lokacin da dole kusan sai dai in a yi wai mene ake cewa, na manta Hausan, kamar in sa wani ya replacing ɗin shi, kare jini biri jini. Wani lokacin dole wai abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta ne ko ruwa ne aka ce. So a taƙaice dai, ba kada ya zama magana na ya tsayi. Abin da nake so in haskaka maka, dan na san jakar sharhi za ta sauka a yi magana, shine wannan matsalar ta yarjejeniyar Faransa da shi shugaban ƙasa ya sa hannu ko kuma ya je, tunda abu ne a sirri kuma ba barin 'yan jaridu ake su ɗauka ba, duk da su ma 'yan jaridun namu duk manipulated one ne, ba su san ma ina yake musu ciwo ba, ba su san me ya kamata su fito su faɗi ba. So wannan matsalan shine kamar yadda ni da kai Malam Adamu Jaja mun sani cewar shugaban ƙasan nan a farkon mulkinsa lokacin juyin mulkin Nijar nan ya so ya yaƙe su, wadda kuma hakan tare da umarni ne na Amerika, Faransa da sauran manyan shugabannin mulkin mallakan nan. So tun a lokacin na yi voice, ina ganin 2023 early, nake cewa ba zai fasa ba, yana nan. To wannan magana ta yanzu ta tabbata. Yanzu ya ɗago da wannan salon ta cikin sirri, shine yadda mu kan mun riga mun san shugabannin Arewa sun riga sun gama tafiyar da ba mu san ma ya za a yi a taro su ba. Babu wani hanya. To amma maganar gaskiya, fito na fito ɗin ta social media shine kawai maganin wannan matsalolin. Duk da cewar mun ɗauki wannan strategy ɗin a wurin Turawan da kansu, idan aka tasan mu a yi wani abu ko da a sirrance ne, su za su fito da shi a yaɗa social media don waɗannan azzaluman su san an sani, a ɗauki mataki a kai. Alhamdulillahi, na ga Umar Aliyu ya yi voice wanda wani ya yi turo a nan gidanka na by Consensus Hausa. Hakan ta fara faruwa kenan. Abin da yake faruwa shine wannan yaƙin Nijar, yaƙan Nijar ɗin daidaita san ma yayi a wancan lokacin. Wannan yaƙan Nijar da ya so ya yi da arewacin ƙasar nan ta yadda mu za a karya mu arewacin ƙasar. Ba a yarda masa ba. To yanzu ya taso da ita a sirrance. Dalilin a sirrance shine kaga ba wani maganar 'yan majalisu su sa hannu ba komai, ya je an yi signing. Muna nan da kai Malam Adamu Jaja, sai dai kaga sojojinmu da sojojin Faransa sun fara aiki. Gaskiyar magana kenan. Ba buƙatan yardan ɗan majalisa, balle kai ɗan arewa ka ce ba za ka yarda ba za a karya ƙasar ka. Maganan da nake maka yanzu, nan gaba kawai the next abin da za ku fara gani a Najeriya shine za ku ga sojojin Faransa sun fara zuwa, kuma ba ko ina za su zo ba, arewa za su zo. So abin da ni nake so shine za mu fara bibiyan influencers namu na social media, TikTok, musamman TikTok. Tabbas su fito su zabga bidiyoyi. In ba za su iya ba, idan abin ya ci tura, ni kaina sai dai in ya haka ya sa in bar aikin soja, amma zan yi koda da uniform ɗin soja ne. Ban taɓa yin TikTok ba. Amma in ya kai ga in yi, zan yi wannan dole, ba don komai sai don wanda in sadaukar da aikin nawa da in zauna a cikin aikin a cikin ƙasƙanci.
Abin da dai nake so in faɗi shine wannan shugaban ƙasa yanzu yana so ya kawo sojojin Faransa nan, ko 'yan Najeriya sun yarda ko ba su yarda ba, ko in ce ma ya kawo su, tun da an riga an yi signing. Muna nan da kai, maganan da nake gaya maka yanzu sai dai kaga sun fara zuwa. So abin da yasa nake maka wannan maganan shine, a taƙaice ka sa a jarkar sharhi dan hankali, duk da cewa na san kai ma kana tare da wasu manyan mutane wanda insha Allah za ku isar da saƙon, a faɗakar da manyan mu masu faɗa aji, ko kuma a faɗakar da ko da gama garin mutanen mu ne. Lalle lalle kowa ya fito ya fara wannan, mu fara wannan faɗan ta social media. Ba mu yadda da wannan ba. Mu 'yan ƙasa, musamman 'yan arewa, ba mu yadda da sojan Faransa ya zo Najeriya ba, domin Buhari ya ƙi wannan matsalar tun lokacin da yake mulki, don ya san me zai faru. Ba ma na Faransa ba, nasu na Britain ɗin ba a yadda suka zo ba, ba don komai, don ya san me zai faru. So yanzu an kai wannan ƙadamin, wannan mutumin, Allah ya kiyaye. A taƙaice dai malam, kusan ina ga yanzu akwai buƙatar ma mu taɓa su Cizo Zamani da sauran waɗanda muke ganin social media influencers ne, su yaɗa wannan abun, a fara a jawo hankalin manyan mu har manyan su fara magana a kai. Tabbas Malam Adamu Jaja, muna Allah ya kiyaye, muna addu'a, ba ma fata, amma in har sojojin Faransa nan suka fara shigowa Najeriya, to waccar tsohuwar manufar tasa ta yaƙan Nijar, wanda wannan yaƙin Nijar ɗin kuma sojojinmu za su yi shi ko suna so ko ba sa so, duk da cewar ire-iren mu ƙananu mun san za mu bar aikin a cikin ba don muna so ba ko ba mu shirya ba. To amma shi ɗin zai fi mana alkhairi, ko kuma mu juya mu koma Nijar ɗin, tunda mu 'yan arewa ne. Wannan magana yanzu ita ne ya zo ya tabbatar da ita a ƙarƙashin ƙasa, wanda kuma abin da ya rage shi ne akwai wani ɗan uwa da ya turo bidiyo, sai na ga abin ya yi ramin, ko baran ce ɗan uwa ba, wani ne da turanci yake cewa Tinubu ya yi signing a zo a sake yaye arewa. To wannan maganar duk da same ita ce dai maganar. Allah ya kiyaye. Wannan dai shine na ce bari ɗan sanar da kai, babban yaya, idan Allah ya sa sako na iso gare ka, maybe jaka sharhi da za ta sauka, na san tun da yanzu ka dawo gida, insha Allah zai zama yana daga ciki. Lallai akwai buƙatar mu tashi mu tsaya da ƙafafunmu, kuma mu tashi mu fara wannan yaƙi tun yanzu abin yayi zafi, ba don komai sai don Tinubu da sauran muƙarrabansa su san cewar mun san ina aka dosa. Sun yi amfani ne da wannan charges ɗin domin a ɗauki hankalin mutane a yayin da a ƙarƙashin.